Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa. Babi na shida. A cikin daren da suka iso Kaduna, Farhan bai jira komai ba, yasa aka kai shi airport. Dan tun suna Barau Sare yasa aka shirya jirgin da zai mai da shi gida. Don haka misalin ƙarfe 2 jirgin shi daga zuwa ƙasar shi ta haihuwa. Zuciyar shi cike da baƙin cikin abin da Safina ta yi masa. Tabbas yana son ta, amma ba zai ya bar ta ta wulaƙanta shi ba. Dan kawai yana son ta, dole ya riƙe mutuncinsa, dan ya lura abin na Safina da akwai rainin wayo. To rayuwa ta ci gaba da tafiya kimanin watanni 2 kenan da tafiyar Farhan. Ko da wasa bai waiwayi Safina ko Jiniyo ba. Raihan kuma mahaifinsa da kanshi ya zo gun Baffa neman koman Safina, sai dai yana zuwa ya samu labarin aurenta. Ran shi bai so ba, kuma yayi baƙin cikin jin hakan, tausayin ɗan shi ya ƙara kama shi. Ko da ya koma asibitin bai ɓoye wa Raihan ɗin komai ba, iya tashin hankali Raihan ya shige shi. Jikin shi ne ya sake rikicewa, wanda hakan ya tilasta wa mahaifinsa nema masa biza ya tafi da shi ƙasar Indiya nema masa lafiya. Safina rayuwar ba ta mata daɗi ko kaɗan, ga Farhan ya yi fushi da ita, ga Raihan ya bar ƙasar. Baffa ko magana baya mata, haka matar shi, ita kaɗai take rayuwa a gidan na Baffa. Sai in garin ya yi mata zafi ta je gun Maimuna ta ɗebe mata kewa. Yau da wuri ta kimtsa Ziniyo, ta nufi gidan Maimuna. Bayan sun gaisa, Maimuna ta dubi Safina cikin damuwa ta ce, "Safina, in fa ka rasa mafaɗi kai kai wa kanka. Ke kin ga yadda kika koma ko kin yi baki kin rame akan namijin da ba mijin auren ki ba, ya kamata fa ki yi wa kanki faɗa." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta dubi Maimuna cikin raunin murya ta ce, "Maimuna, su Baffa ba su fahimce ni ba ne, Raihan na buƙatar kulawa ta macen shi ta aure. Ki duba kulawar da ya ba mahaifiyata tun daga ciwonta har zuwa mutuwarta. Raihan ya kula da komai na, kuma shi wannan abin da ya min shi ke nuna cewa shi ɗan adam ne. Tara yake bai cika goma ba. Raihan ya bani ilimin da nake takama da shi. Ki duba lamarin nan yanzu, shi Farhan fi sabilillahi me yayi min da ya cancanci in wulaƙanta Raihan akan shi? Kowanne ɗa na halakfa baya manta halacci, kuma duk wanda ya tallafi mahaifanka kamar nasa ji kake duniya kan ba kamar sa." Ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsama zuciya. Shiru Maimuna ta yi tana nazarin maganar ta sama ta Safina, can ta nisa ta ce, "Ko mai kika faɗi Safina gaskiya ne. Raihan ya kai ki so shi, sai dai abin da nake so ki gane, Raihan yana da ƙazamin kishi wanda idan sake rufewa har yake wulaƙanta mutane. Kuma ko da yanzu kin koma gare shi ba za ku zauna lafiya ba, saboda ba zai so ɗanki ba. Kuma ke ba za ki yarda ya nuna masa ƙiyayya ba. Ba ma haka ba, Farhan amsar ɗansa zai yi. Shin kina da tabbacin haifar wani ɗan bayan Jiniyo ɗin? Raihan mutumin kirki ne, amma bai da zuciya mai ƙarfin ɗaukar ƙaddara. Yanzu yake rayuwa, ba a san wacce ƙaddara ce nan gaba za ta ƙara faɗa miki ba. To baki ga shi Farhan ɗin wulaƙancin da ya min ba, tafiya fa ya bar ni, kuma ko nema na baya yi bare ɗan shi." Ta yi maganar cikin nuna takaicin abin da ya yi mata. Murmushi Maimuna ta yi sannan ta ce, "To Safina, so yake sa a ɗaure ki a sa masa a mota, ke fa kika kara da gari da ihu kun kan ba kya son shi. To laifi ne dan ya tafi ya barki da masoyin naki?" Harara ta jefa Maimuna sannan ta ce, "Baki fahimce ni ba ai. Da ya rarrashe ni da zan bi shi, zuciya fa yayi ya tafi, da so na yake ai da ya rarrashe ni." Dariya Maimuna take yi kamar cikin ta zai yi ciwo, da kyar ta tsakaita ta ce, "Safina, ko dai kin fara kewar mijin naki mai jajayen kunnuwan ne?" Duka Safina ta kaiwa Maimuna sannan ta ce, "Ko to laifi ne jiki da jini da lafiya in kasa kewar mijina?" Wata uwar shewa Maimuna ta yi ta kwashe da dariya gami da ranga da guda. "To ko bikon Farhan ya kama ki, dan wallahi ba zai dawo neman ki ba, dan shi ma na ga alamar akwai kishi. Sai dai mai tsafta, dan wallahi da Raihan ne sakin ki zai yi, daga baya ya zo yana da na sani." Harara Safina ke zabga Maimuna kamar idan ta zai faɗo. To tun da Safina ta bar gidan Maimuna lissafin ta ya kubce. Sosai take kewar mijin nata, don ta kai ta kawo ko bacci ba ta iya yi. Gaba ɗaya ta yi baki ta lalace, ba mai ganin ta ya ɗauka ita ce. Ta yi kuka, ta yi addu'a kan Allah ya kawo Farhan ɗin gare ta, amma shiru kamar an shuka dusa. Tsawon watanni 6 kenan da tafiyarsa, a hankali Safina in yayi dubu ya tashi. Yanzu ta yarda 100% tana matuƙar ƙaunar mijinta kuma tana kewar shi. Ganin da ta yi shirin ba zai mata ba ne yasa ta tuntuɓi Maimuna da neman shawara. "Ki je gun Dr. Amina mana, ko ki je gun 'yar uwarsa Sara a Kaduna su nemo shi," cewar Maimuna. Cikin damuwa Safina ta ce, "Ba zan iya zuwa gun Sara ba Maimuna, a duniya ba abin da take so sama da Farhan. Na san ranta bai mata daɗi ba kan abin da ne masa, sai dai ko Dr. Amina ɗin." "To ki je gare ta, na san insha Allahu za ta karɓe ki ta kuma haɗa ki da mijinki." Da wannan shawarar saka rabu, zuciyar Safina cike da ƙwarin gwiwa. Tabbas gobe za ta tafi Abuja don haɗuwa da Dr. Amina. A nashi ɓangaren Farhan kusan kullum sai ya kira Dr. Amina ya ji ko Safina ta fara neman sa. "Dakta, ina kewar matata, ba zan ɓoye miki ba," cewar Farhan cikin damuwa.
Ka yi haƙuri, ka daure, ka bar komai har zuwa ta neme ka, cewar dakta. Tsaki ya sannan ya ce, yarinyar fa san bata da hankali, kina fa ganin abin da ta min, cewar Farhan cikin damuwa. A ƙara haƙuri yallaɓai, duk inda Safina take na san tana cike da kewarka. Da irin wa'annan kalamun dakta ke rarrashin Farhan dan bata so ya fara sakowa Safina ta raina shi. Yau Safina tun asuba ta gama shirya kayan da ta kimtsa Diniyo, ita ma ta kimtsa, sannan ta nufi ɗakin Baffa ta yi sallama, ya amsa mata. Gami da bata umarnin shigowa, ko da ta shiga gaisawa suka yi, sannan ta ce, "Baffa, dama kuɗin mota nake so a bani, za na Abuja gun Dr. Amina, ina son magana da ita," ta faɗi cike da tsoron me zai biyo baya. Murmushi Baffa ya sannan ya ce, "Zaki gun Dr. Amina ko dai zaki neman Farhan?" Da sauri Safina ta cikuikuye fuskar ta cikin hijabi dan sosai ta ji kunya. "A baya kin bata min rai, amma yau kin faranta min kuma na ji daɗi. Allah ya yi miki albarka, ki zamo mai biyayya da haƙuri da mijinki. Rashin kunya duk ba naki ba ne. A ka'ida Safina sai na yi bincike kan in aurar da ke ga Farhan, amma gamsuwa da na yi da hankalinsa yasa na bashi ke. Kuma insha Allahu babu da na sani a wannan auren. Safina, ki yi wa aure biyayya, kuma yanzu ki kira min innar taki ta zo ta shirya mu bi ki Abuja don ganin gidan Dr. Amina." Safina saboda tsananin farin ciki har kuka take, bata taba tsammanin Baffa zai ma saurare ta ba. Godiya ta yi masa sosai sannan ta miƙe ta je ta kira masa matar tasa. Da misalin ƙarfe 2 na rana Safina suka isa asibitin Dr. Amina. Ba su jima da zuwa ba dakta ta fito daga zagayen marasa lafiya. Sanda ta ga Safina ba su da su da Baffa ba ƙaramin daɗi ne ya kama ta ba. Safina ko sai kunyar haɗa ido take yi da ita. Bata ko zauna ba ta kwashe su a mota zuwa gidanta. Ji take yi kamar ta yi tsalle da murna. Ko da suka isa gidan sosai kan Safina ya kwance ganin hotunan Farhan ta ko ina a cikin gida. Wai me alakar Farhan da Dr. Amina ne? Tana son sanin wannan amsar. Abinci dakta ta gabatar musu mai rai da lafiya, bayan sun ci sun sha ta ba su Baffa masaukinsu, sannan ta ba Safina ma nata. Sai da dare yayi suka samu damar zantawa da dakta, inda Baffa ya fara da cewa, "Mu dai Amina ke muka sani dangin Farhan, amanar Safina gaba ɗaya mun baki. Safina ta gane kuranta, ga ta nan mun kawo ta, ki sada ta da mijinta." Murmushi dakta ta yi sannan ta dubi Safina cikin sigar zolaya ta ce, "Baffa, bana so a yi mata dole, ya kamata a yi haƙuri ku koma da ita. Dan da bakinta ta shaida mishi ba ta son shi kaga." Safina ce ta katse ta da hanzari tana kuka tana faɗin, "Wallahi ba zan koma Sara ba, ni gurin mijina zaki kai ni. Ai ke ce kika zuga shi ya aure ni, shine za ku wani tafi ku bar ni sai ka ce ba zawara, wallahi sai kin kai ni gun mijina. Na gaji," ta karasa maganar cikin kuka. Ba dakta ba hatta Baffa da Inna dariya suke mata. Sai a lokacin Safina ta kula daga tobarar da ta yi, don haka da gudu ta bar gurin zuwa ɗakin ta da dakta ta sauke ta. Haka dai su Baffa suka gama magana da dakta, ƙarshe Farhan ta kira suka yi magana da shi. Sosai ya ji daɗin sakowar Safina, godiya yake wasu Baffa, dakta na fassara musu. Maƙudan kuɗi ya sa dakta ta ba su in za su koma. Washe gari da wuri su Baffa suka koma. Safina har kuka ta yi na rabuwarsu. Bayan Dr. Amina ta kai su Baffa airport kamar yadda Farhan ya buƙata, kai tsaye gida ta dawo gurin Safina. A ɗakin ta ta same ta, Safina na ganin ta kunya ta kama ta ta yi ƙasa da kanta. Murmushi dakta ta yi sannan ta karasa kusa da ita ta zauna, sannan ta dafo kafaɗar ta ta fara magana cikin tattausan lafazi. "Safina, tun da wannan kaddara ta faɗa miki Allah ya jarabce ni da sanki. Ina kallon ki tamkar kanwata wacce muka fito ciki ɗaya. Batu na gaskiya Safina, kin ɓata ran Farhan fiye da tunaninki. Dami ne kika tsinta a kala amma kike so ki banzartar. Ko ina Farhan ba tsaran ki ba ne, amma ya nuna miki ke yake ƙauna kika watsa masa kasa a ido. Akwai aiki a gaban ki, dan gaskiya in ya fushi irin haka yana da wuyar sakowa." Idan Safina ne ya kawo kwalla cikin harɗewar murya ta ce, "Ki bashi haƙuri, ni wallahi ban san me yasa ne hakan ba. Amma yanzu na gane kuskure na," ta karasa maganar cikin kuka. Murmushi duk ta yi sannan ta ce, "Zai sako amma ba da wuri ba, sai kin zage damtse sosai sannan ki yi haƙuri kamin ki yi nasara. Ba ma wannan ba, kin ga Farhan yana da mata, ma'ana kina da kishiya, kuma ita ma Balarabiya ce. Don haka ba zan kai ki gare shi ba har sai na kimtsa ki, dan kanki har yanzu akwai ƙura, dole a kakkaɓe ta. Shiru Safina ta yi tana nazarin maganganun dakta ɗan. Farhan na da wata, wayyo Allah, ita ta shiga uku. Ta yaya za ta iya kishi da Balarabiya? Anya ba haƙura za ta yi da auren ba kuwa? Haka dai dakta ta yi ta ƙoƙarin wayar mata da kai akan lamarin zama da kishiya da kuma abubuwan da ta san Farhan ɗin na so da wanda bai so. Wasa wasa Safina sai da ta kwashe tsawon watanni 2 a gidan dakta tana tsama ta da magunguna, sannan tana koyar da ita darussan aure. Sosai Safina ta yi kyau, ta murje, ta yi wata kiba ta musamman wacce ta ƙara fito da kyanta. Ga wani fari da ta yi wanda in ba magana ta yi ba ɗauka za ka yi ita ma Balarabiyar ce. Babu ta inda dakta bata gyara Safina ba ciki da waje, ita kanta ba ta gajiya da kallon Safinar. Yau da wuri ta dawo daga asibiti, zamanta a falo kenan wayarta ta hau ƙara. Da sauri ta ɗaga, garin Farhan ne ke kiranta. Gaisawa suka yi cikin girmamawa kamar yadda suka saba, sannan Farhan ya ce, "Wai Amina, ko dai ke na auro wa yarinyar nan ne?"
Na sa miki ido in ga iya gudun ruwanki, amma na ga baki gane ba. Kin ga ki sako min matata a jirgi ta zo ta same ni, ina kewar yaro na sosai. Dariya dakta ta yi sannan ta ce, tuba nake yin labai, last week da muka yi waya cewa kai private jet zaka turo mana in mun shirya, to kai muke jira. Na kira Abdullahi mijin dakta a waya ɗazu, ya ce yana Lagos. So na kira Tofik na sa ya shirya muku komai, gobe jirgin zai zo. Mun samu izinin haka, don haka ban da bata lokaci, jirgin safe ne, cewar Farhan a tsanake. Insha Allahu angon Safna, gobe muna tafa da yardar Allah. Murmushi yayi mai sauti alamun ya ji daɗin sunan da ta kira shi. Sallama suka yi kamar kullum, yau ma bai buƙaci jin muryar Safna ba. Safna da ke gefe zaune ranta sosai ya ɓaci, amma ta daure don ba ta so dakta ta gane tana jin haushin kin neman ta da Farhan ɗin yake yi. Washe gari da wuri suka kimtsa kayansa, inda dakta ta yi wa Safna jaka-jaka na magungunan mata masu kyau da nagarta. Sun isa airport akan lokaci, ƙarfe 9 na safe jirgin su ya daga zuwa ƙasar ta Dubai. Safna na kukan bankwana da ƙasar ta wacce bata san ranar da za ta zo ba. Sun sauka lafiya, inda suka samu direba ya zo ɗaukar su a wata dan ƙarerriyar mota. Bayan an sa komai nasu a motar suka shiga, aka ja su zuwa gidan na Farhan. Safna duk ranta a ɓace saboda Farhan bai zo tarbar su da kanshi ba. A ganin ta wulakanci ne ya mata a matsayin ta na amaryar shi. Ko da suka tunkaro gate ɗin gidan, Safna baki ta buɗe tana kallon sarautar Allah, girma da kyau na gidan ya isa da isarsa. Babu ce kawai babu a gidan, gagadin nan tamfatsetse mai cike da yawan shuke-shuke. Har suka tsaya a harabar ijiyar motoci, Safna bakinta a buɗe yake tana kallon gidan. Sai da dakta ta taɓo ta sannan ta dawo hayyacinta. Suka fito daga mota zuwa cikin gidan. Ko da suka shiga falon gidan, Safna kusan suman tsaye ta yi saboda kyawun falon. Haka ta saki baki tana kallo. Da sallamar su suka shigo falon. Shehinaz ce zaune ta har da ƙafafu, wata 'yar matashiyar yarinya na mata matsa ƙafafu. Cikin sakin fuska ta yago da niyyar amsa sallamar su, sai dai ganin fuskoki ne yasa ta ja wani uban tsaki, dan farin sani ta san Safina saboda sun sha kai ruwa rana da Farhan saboda hotunan ta da ya ijiye a wayar shi, wanda da yawa bata san ma ya ɗauke ta ba. Dr. Amina ko kallo bata yi ba, ta ciro waya ta kira Farhan ta shaida mishi sun iso. Sorry Amina, Abi ne ya kira ni kiran gaggawa, amma ga nan zuwa, yana faɗin haka ya kashe wayar. Suna nan zaune ya iso falon cikin shiga ta alfarma, fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya samu guri ya zauna nan ko Jiniyo ya ce da wa Allah ya haɗa shi ba da shi bai dinga zullo a cikin Safina, dole ta sauke shi ƙasa ya rarrafa gurin Farhan yana faɗin "Dada" a cikin muryar yara masu koyon magana. Tun kan ya ƙaraso Farhan ɗin ya ƙaraso gurin shi ya sure shi, wani farin ciki na ratsa shi na ganin gudan jinin nasa. Ki sake wa yaron ta ko ina yana rungume shi. Guri ya samu ya zauna ɗauke da Jiniyo ɗin, gaisawa suka yi da dakta ya yi mata ya hanya. Bayan sun gaisa ɗin ne dakta ta karya wuya ta ce, ran kai daɗe, ga Safina na kawo maka, dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, yanzu ta gane kuskuren ta, kai mata afuwa. No problem, Farhan kawai ya ce, sannan ya miƙe yana faɗin, mu je Amina ki ga masaukinki. Ina so in je in dawo ne, ya faɗi yayi gaba. Dakta na bin shi a baya dan ta fahimci ɓangaren Safina ne zai nuna mata. Amma fashin da yake da ita ba zai bari ya ambaci sunanta ba. Ko da suka isa ɓangaren dakta ba ta yi mamaki ba dan ta san zai iya yin abin da ya fi haka. Sosai ta yi ba da komai na ɓangaren. Ɗakuna huɗu ne a cikin falon, ɗaya na Safina, ɗaya na baƙi, ɗaya nashi, ɗaya na yara. Wanda kowanne ya gaji da haɗuwa da kayan ƙyale-ƙyalen duniya. Ɗakin Safina bango guda gilas ne kuma yana fuskantar lambun gidan da wata royal ɗin doguwar kujera da aka ajiye a jikin gurin. Kai abin da sai wanda ya gani. Bayan ya nuna mata bai dawo ta babban falon ba, ya bi ta ƙaramar hanya zuwa nashi ɓangaren rungume da Jiniyo. Dakta gun Safina ta koma ta kamo ta zuwa ɓangaren ta. Safina sai share hawayen bakin cikin tarbar da angon nata ya mata take yi. Rarrashin ta dakta take yi da duk wata kalma mai daɗi da ta zo bakinta, tare da sake koyar da ita dabarun zaman aure. Shiru Safina ta idan ta gamsu da bayanan na dakta. Suna zaune masu aikin da Farhan ya sa su yi musu abinci suka shigo musu da shi. Bayan sun ci sun koshi, kowa wanka ya rama sallah, sannan suka shirya kayayyakin da suka zo da su a inda ya dace. Da misalin ƙarfe 8 dakta ta yi wa Safina sallama don ba a gidan za ta kwana ba. Gidan iyayen Farhan din za ta. Dan tun da mahaifiyarsa ta ji zuwanta take ta kiranta kan ta zo gidansu. Da kuka suka rabu da Safina bayan ta ƙara ja mata kunne kan duk abin da ta koyar da ita. Safina sai da ta shiga ta sake yin sabon wanka. Kwalliya mai sauƙi ta yi, sannan ta nemo wani wando tirikwata da fari mai kama jiki ta saka. Sosai mazaunanta suka fito a cikin wandon, kasancewar roba ne koya ta motsa rawa suke yi. Sannan ta sa wata 'yar yaloluwar riga pink wacce ita ma ta kama ta, bata wahal da kanta ba breziya ba. Ta kama gashin kanta da ribbon pink. Falon ta dawo ta zauna ta kunna TV tana kallo don ta ɗebe wa kanta kewa. Gashi tun da suka zo ya tafi da Jiniyo bai kawo shi ba. Kewar shi duk ta dame shi. Turo ƙofar falon aka yi, da sauri ta kai duban ta gurin. Farhan ne rungume da Jiniyo, alamun kamar tare da shi ya fita. Kai Dr. Amina gidan nasu. Miƙewa tsaye ta yi tana kallon shi, shi ma ita yake kallon tun daga sama har ƙasa. Takawa ya a hankali zuwa gabanta.
Jiniyo ya miƙa mata. A hankali ta sa hannu za ta karɓe shi, hannunta ta sa a ƙasan na Farhan ɗin. Cikin salon da dakta ta koya mata ta yi hakan. Da sauri Farhan ya ɗago ido yana kallon ta. Ita shi take jefa wani shu'umin kallo tana wasa da idanuwanta. Bai ce mata komai ba, ya zara hannayensa ya matsa daga kusa da ita. Juyawa ta yi cikin takun ɗaukar hankali wanda koya ta motsa mazaunanta rawa suke yi. Ta nufi ɗaki domin kwantar da Jiniyo. Farhan a yadda ya tsara, Jiniyo ɗin kawai zai bata ya baro sashen nata. Amma tafiyar ta Safina ta sa kafafuwansa sun kasa ɗaukar sa. Kan kujerar da ta tashi ya je ya zauna, wanda shi kanshi bai san zaman na menene ba. Tana kwantar da shi ta ɗauko wata shu'umar humrar da ta shafa, sannan ta dawo falon cikin salon tafiyar da ko ina na jikinta rawar yake yi. Tunda ta fito, Farhan ya jingina bayan shi da jikin kujerar, ya lamshe idonsa kamar yana bacci, amma fes yake kallon ta. Ko da ta ƙaraso, tsayawa ta yi a gaban shi tana yan waige-waige alamar tana neman wani abu. Zuwa can ta hangi remote ɗin a saman kujerar saitin saman kansa. Hankali kwance ta ware kafafuwanta ta haye kan cinyar shi ta zauna. Warar Farhan ya buɗe idanuwansa yana kallon ta. Bai gama mamakin ƙarfin halin na Safina ba ya ga ta ɗan mika hannu saman kansa gami da manna masa bafs ɗinta a fuska. Tana ƙoƙarin ɗaukar remote, ga wani ɗan jujjuyawa da take yi a jikin nasa. So mahi saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.